Doki taho doki kai ya ga taho doki baran malam. Yan yara iya ne kayan waƙa bana birnin kan ya zan waƙa. Bana birnin kan ya zan waƙa. Saboda lawa ɗan kan ya zanta yau. Saboda lawa ɗan kan taka kyauta. Kanya. Mota kanya, mota kanya. Ya bani kuɗin maɗan moye ya yi mani. Kyauta sai da so aka yi malan. Kyauta sai da so aka yi malan. Yara da haji mai waƙa. Yara haji mai waƙa. Mun tare na Amadu ɗan Abdu, e ɗan Audu baban Abudu. Ko yaushe da moyi tsoho ba mance sunan shi. Shi ya ban sabuwar mota. Shi ya ban sabuwar mota. Ko da bi abe naɗin doki kama kai. Ko da bi abe naɗin
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu a koda yaushe, kamar yadda kuka saba jin mu kuma kuke kallon mu, alhamdulillahi yau ga ni ga Sanata Tawa, kuma za mu tattauna da ita a wannan lokaci. Sanata Tawa dai, duk da kun riga kun saba kuna jin mu da ita a koda yaushe, to sanata dai a yau dai a jihar Kano mun ji ciyaman Ɗanliti kamar yadda yawa Ramadan da lakafi da cewa ministan tsaron gida. Yau na ga da Ɗanliti ya faɗa, hankalin Sanata Tawa ya tashi. An ce minista ya tsare gida, wato Ramadan kenan. To amma dai sanata, na ga hankalinta tun da za a tashe yake kanta kamar ma hayaki yake yi. To amma dai da farko, kafin mu shiga hirar da za mu yi, sanata, me za ki fara cewa da al'umma?
To, assalamu alaikum masoyana, ne muku fatan alkhairi duk duniyan da kuke. Ni ce dai taku sanata da kuka sani. To, zancen nan da ka kawo gaskiya bata shiga kwakwalwata ba. Ban yarda da wannan irar ba.
Kamar ya bata shiga ƙwaƙwalwa?
Wanda ya zai sha gabana a ce da wani minista a gabana? Ha ba. Ni fa nake gadon dambe.
Sanata, kafa ki manta.
Ni fa nake gado, ya za a yi dan aye zai zame min minista ce shine mai tsaron gida, ya dai tsare gidansa dai. Amma ni gida na ministoci gare ni mara adadi.
Kafa ki manta, za mu ce Ramadan fa shi ya fasa taro bayan inda muka ga Gurmaɗa sun cika a jihar Kano, muka ga Ramadan ya dawo daga Abuja. Dawowar da ya kuma sai muka nemi su Manu, su Bagon Alkan Sala, duk muka neme su muka rasa a wannan gida. Aka ce ke ce ma wai kika yi kuɗin mota ta baya kika ce su wuce Lagos. Me za ki ce da wannan?
Ai wannan maganan babu ita. Shi ma Ramadan ai sai da wasa ya kare ya zo, shi ya isa dama kwamandan yaki suna kusa ya ce zai fito. Ai shi ma ya san ba zai wannan gangancin ba ai. Ya san dai na zubi, ai ya san yaki zai ci shi ne. Balle ba tun kan ya tafi, ai kaga yadda na yaki. Kaga yadda yaki ya ci min shi, wane mutum wane buzon shi. Ai shi da Allah ka gane ma ko nin ana ma hira ma ba na son ma yanzu ana sako min. Kaga yadda na ji wata mamma a gefe, to shi ma Ramadan haka yanzu ya zama a jeji ba na
Ya sanata, kar ki ringa cewa wai fa kin ajiye autan mamman, kamar ya kin ajiye autan mamman?
Ai shi yanzu kaga tun da ya tafi yin juri na, ai yau ka kara ji ma an ne maka hira kan shi. Ramadan shi ma sai da na bashi injurin dole. Ba shiri ya bar min garin Kano ya tafi. Yanzu kuma dan ya dawo, ƙarya ne, ya dai tsare gidansa, ni na fi ƙarfin ya tsare ni wallahi. Ni nake da ministoci. Ministocin ma na kai bari.
Sanata, Ramadan fa yana nan, saboda haka kake cika baki. Kin fa da kanki fa kin faɗa kin ce yaron nan ya so ya haukata ki, ke kanki a
Ya haukata kuma ni ma da na tashi kuma sai na nuna mai ingiza mai kantu. Ai da ya aha ba bari ma fa da ubansa. Ai ta yaro baya karko wallahi, yaro ƙarya yake bi dare bi rana.
Dare sai baban yaro. Wallahi ni da na tashi, ai sai da na gaya ma, na ce da yaddan Allah ga daga ba na manta wannan suturar ita ce a jikina ran da ni da Ramadan muka yi alwashi. Wannan kayan ita ce a jikina da yake ce min in je in karo mota. Na gaya mai, na ce Ramadan ba ni nan da kwana 4 sai na cika dai a jihar Kano ne. Da yaddan Allah kuma da yake na faɗa a daidai, mala'iku sun amsa min. Wallahi ban manta ba fi kwana 4n nan ba, Bahago Alkansila ya zo yanke min wuyarsa. Tun da Bahago yanke min wuyarsa ya zame min hanya dodar. Ka gani nan, tun da yake wa Garkuwa kisa, ya taɓa wa Garkuwar Yaya ta Rasa kisa guda biyun da Garkuwa ya mai a wannan gidan. Kai bari na gaya ma, wallahi yadda da Allah ya fi yadda da boka ko wani abin. Ni na yadda Allah ne mai iya mun. Kuma Ramadan ƙarya yake, ni sanata na faɗa na kuma faɗa, ƙarya yake addabi Gurmaɗa. Ramadan idan ya kai ɗan wasa, gashi za a shiga Birnin Kebbi, dama dan ban fidda uwa za a tafi a yi. Idan ka iya ma haɗa a can, in baka iya ba makale a kananka da ka saba.
To yanzu misali da kun ce Ramadan baya yawo, kuma mun ga Ramadan ya fita, shine Katsina, shine Abuja, jine shine ke ina ne ma an ce Ramadan bai kewaya.
Yanzu dai ya zo ya kai wa ya zo mu tafi. In Ramadan ya shiga Birnin Kebbi ya ci wayan da suka tsole mai ido, tunda dama a sanarwa ga ta nan ana faɗa an sa dambansa da Bahagon Mai Takwasara. To idan ya san fa ya kai ya cika, shugabannin arewatawa ga sako daga Sanata Tawa. Ramadan in ya kai dan wasan da kuke ji da shi, in gano shi a wurin taronmu na Birnin Kebbi. In kuwa ba ku kawo shi ba.
To kika sani ko ba a gayyace shi ba kike wannan?
Abawa, ai duk wanda na san jigon arewa na san da yaddan Allah iya gurin taron nan. Dan yanzu dama arewa ai ba su da gwanin da zai fidda su kunya, gani suke sai Ramadan ɗin ne. Kuma sanata na faɗa, ni nake da kai tattaba kunne ma zan haɗa Ramadan da su muka je Sakkwato. Su ba hagon Mai Takwasara ma sun fi ƙarfin dambansa.
Kina ganin cewa damban da aka sa musu ke nan fa aka ce Ramadan din ya kori Bagon Mai Takwasara ne.
Na gaya maka ma idan na shiga Birnin Kebbi, ni Sanata Tawa na gaya ma ka je ka biyo wa idan ka abinci. Dan banda za a yi a Birnin Kebbi ya fi ƙarfin Ramadan, ya wuce kan Ramadan. Sabida haka da tattaba kunne za mu haɗa Ramadan ya shiga Birnin Kebbi.
To mu dai muna nan za mu zura ido kuma za mu ji labari, za mu san
Allah ne mai yi, da yaddan Allah ma Ramadan ya zama naman da ya je Birnin Kebbi. Insha Allahu Ramadan ai yadda na za ka dinga sallaka shi a nan ya zama hanya, annabewa ma wasu 'yan tsirarin dama su ma suka dan sallaka shi. To in bai wasa ba can zan mai fintan.
To yanzu sanata kina cewa tunda ya zama hanya, misali kun bibbige shi ne a nan gidan?
Aikin banza, na gaya maka yanzu ana cewa 5 da 6 ko nawa suke da Bagon Yaya Tarasa, amma ka duba kisa ƙwaya biyu da Bagon Yaya Tarasa yi mai a nan gidan garkuwa, kai garkuwar Yaya Tarasa, kisa bin nan da yi wa Ramadan a gidan nan, ka gaya min wanne kisan sa ɗaya ne ya munin da Garkuwa ya mai? Babu shi.
Yanzu misali ke ban zirin ke faɗa, an ce ya yi wa garkuwan yayan Tarasa wajen kisa bakwai, shi kuma ya yi masa biyu. To yanzu misali biyun da kike nufin biyun ya fi wannan bakwai?
La ila illallah, ai ko kwalli ɗaya nan ma da ya fara yi mai, ai ni ya wanke. In ma 10 yi wa Bahago, ai in ma 10 yi wa garkuwar Yaya Tarasa, ai ni kisa ɗayan nan tak zuwa biyun nan ai ya wanke duk wannan damuwar kisan a wurina. Sabida an min yadda nake so. Garkuwa sai da ya mai da shi uwa wanda yake gadon asibiti yana shan drip, ya sallaka shi, ya ƙara sallaka shi. To ni burina ya cika ko ta nan.
Ke yanzu an biya ki duk kukan da Ramadan ya saki a jihar?
Ba kuka ba, in ma da sheshekau mutuwa ya sa ni, to na warke.
Kin warke?
Na warke.
To sanata, alhamdulillahi, ina ji ina nan kina nan, kuma jama'a suna gani a duniya, an ce wannan Lahadin da za ta zo, a yau muna 22 ga watan 6 2023, akwai Lahadi wannan ta gaban mu wacce za ta zo, aka ce an sa wa Shagon Audun Tunga kuɗi da shi da Ramadan wannan satin da zai zo. Amma kuma yanzu mun ga Shagon Audun Tunga ya gudu, ya tattara iyalansa ya gudu. Me za ki ce da wannan?
To Shagon Audu Tunga ba guduwaye ba.
Ka san sallah ya zo, kuma duk yayana ni duk duniyan da suke na san halin su Guramaɗa ba. Duk inda ba Guramaɗa yake, in dai a filin wasan damba ne, to a daidai wannan lokacin hankalinsa kuma gida ya yi. Duk inda ɗan wasan Guramaɗa yake yanzu ya tattara jakarsa ya yi Birnin Kebbi, ya tafi gida. Sabida haka Audu tun ga ba guduwaye ba. Duk mai son wasan Guramaɗa yanzu dolansa kowanne gidan wasa sai ya jira sai bayan sallah, saboda kowanne suna gaban tsofaffi da su za a yi yankan sallah, su ma su yi wa iyayensu hidima. To duk wani mai gidan wasan da yake son wasan Guramaɗa, to sai bayan sallah, saboda wannan sallan da yaddan Allah, Allah ya ba mu aran rai ya ce da mu za a yi, duk wani Guramaɗa mai ji da kansa na Birnin Kebbi. Sabida haka duk inda ka gan Guramaɗa ya bar gari yau, to jakarsa na Birnin Kebbi in Allah ya yarda.
To sanata, an ga cewa ya ansa gayyatar wasan, ya ce zai yi, kuma kawai sai aka nemi aka rasa.
A'a ha, ni ban ji ya amsa ba, amma gwanda da na ji a bakinka. Amma ni sanata ban ji ya amsa ba. Ban ji ba. Yauwa, ni ban ji ba, kuma ba zan shaida abin da Ai ba maganan lauya.
Yanzu kin zama lauya kenan.
Ai ba maganan lauya. Audu Tunga ɗana ne a filin dambe. Ko ta ina kuma in aka ce Guramaɗa, ai ni ta hakika ce, no maja. Ba maja a Guramaɗan ma, ni baka ce. Duk wanda ya sani ma ni a Guramaɗa bakar a bakan ma wulak nake a Guramaɗa. Ba maganan lauya na zama ba, ko tattaba kunnen Guramaɗa ka zo yau kai irarsa, to ni sanata tawa zan da kikirji sai inda ƙarfi na ya ƙare.
To alhamdulillah sanata, mun ji an ce za a karrama ku da manya-manya a jihar Kebbi, wanda muka cike jin labarin cewa za a yi gagarumin wasa kamar haka, wanda za a yi shi 20 a 2 ga watan 7 2023 ɗin nan da za a yi wannan wasa a jihar Kebbi. Sanata, me fatanki da duk mutanen duniya akan wannan wasa da za a yi gagarumi?
To ni masoya na dai duk duniya, ina dogaro da Allah, ina dogaro da ku. Na san kuma da yaddan Allah za ku fidda ni kunya wannan tafiyar da zan yi. Wallahi musu bawu. Kaga iya zaman nan da na yi a gaban ka, na rantse da girman Allah ban da tanadin ko na mota. Amma na san da yaddan Allah ni dai a gidan Guramaɗa ba na jan kunya. Sai dan ban fito na ce ga bukatuna ba. Amma wannan taron da za a yi, masoya na duk inda kuke, dan Allah dan annaba, in ma dan Birnin Kebbi na wata duniya, kai mana fatan alkhairi. Za mu je ne a kaddamar da certificate na Guramaɗa na ƙasa gaba ɗaya da muka samu aka bamu. Sabida haka yanzu Guramaɗa zama yake dindindin da duwawansa, ba ƙarƙashin ƙungiyar wasu muke ba, ƙungiya ne na kanmu da kanmu. Ko ina muke yanzu muna tutiya, babu ma irin taku.
To yanzu kin gane kin je ba kya ji labari mana.
Ai maganan a ba, ai in ban je taro ba ai ba magana, jinin yaya na ma hawa za su yi.
To duba da cewa akwai Gurmaɗan ku da yawa a nan, manyan supporter kamar su Abu Yaro. Abu Yaro mun ga cewa kun yi shi ma wani babban taro a garin Abuja, duk dai da bai samu zuwa ba. Amma yanzu na ji ya ce wannan tafiya da za a yi jihar Kebbi, kafa ki kafarsa za a tafi wannan jihar Kebbi.
Insha Allah, in Allah ya bamu yawan rai.
Wato Yawwa, Abu Yaro da shi da Bibi tabbas na ji suna cewa wannan kafarsu kafarsa za a tafi wannan jihar Kebbi. To mu da 'yan kallo ne muna nan, kuma za mu zira ido za mu ji labarin yadda abu zai kasance insha Allah.
Ai masoya na duk duniya, da a baku labari gwanda ku bayar. Wannan gagarumin taron, don Allah don annabi, shugaban arewatawa, ina ƙara gaya muku don su kuda yanzu, to ban sani ba dai, amma to bara dan mai da hankali kan arewan nan dai.
Ban gane su kudawa ba kya ta su kenan ko me?
Ba maganan ba na ta zuwa, saboda ka san me yasa ba zan iya dogon magana ba. Shi dan Isa, shi ma jigo ne a cikin wannan taron namu. Kaga na ce zan tafi can kan zuwan wannan ko ba haka ba, amma nan ɗin da ake mun kurin cewa ya zama minista, ni ya fi damuna ma wannan kalmar. Yauwa, ya fi damuna wannan kalmar. Idan ana so in yadda ya zama minista mai tsaron gida, ya zo mu je.
Ya ga yadda 'yan majalisu suke raba aiki. Ya to Birnin Kebbi ya gani.
To ai ya shiga Birnin Kebbin, ya yi bige-bige ya fito.
Allah, ina ya buge-buge? Ya je da ya yi damba da ɗan kallo. Kana ce mun san da ya je Birnin Kebbi na wasu 'yan wasa a gida. Duk sun to gari sun raba kansu. Da ɗan kallo ya je dambe. Shi ya yi zai je ta riƙa ba da gaba da gura maɗa, an gaya ma gura maɗa na wasa.
Ke kina ta magana gurmaɗa, an ce ana shiga fa gurmaɗan nan a cosu da yaƙi ya fito.
To bismillah mafashi. Don girman Allah, shugabannin arewa tawa, ni sanata tawa na fito na yi wannan kuran. Don Allah don annabi ku to da Ramadan. Na san shugabannin arewa tawa da ku a wannan gayyar taro na. Ku to min da Ramadan. Shi kuma Zazu, shi ma an ce da wane ne ma na ji aka sanar shi ma zai zo ya dambe. To duk wanda yake ji da ɗan wasansa, a to min da shi Birnin Kebbi. Sanata ina can ina jira.
To za je mu je Birnin Kebbin nan, ko kuma za mu gani duk abin da za a yi a Birnin Kebbin nan. Za mu haska kyamarar mu daga nan ma, za mu haska kyamarar mu mu ga me za a yi.
Masoya na duk duniya, don girman Allah ku yi min fatan alkhairi, ta kuma soyayyar ku za ta tafi Birnin Kebbi. Bana sanata ana Birnin Kebbi, in Allah ya bani harar rai, ɗaya ga sallah ina Birnin Kebbi. Saboda haka ya uwa ta Hausatu, kiyo da mara. Yauwa, kiyo da mara, ni za to da Ramadan. An ce kuma Ramadan da ɗanki Bahagon Mai Takwasara ne, kuma na san idan aka zo Birnin Kebbi, Bahagon Mai Takwasara ya fi ƙarfin ya damba da Ramadan, sai dai tattaba.
To kun ga kun ji tsoro kenan ana.
Sai dai tattaba.
Kin ji
kunne. Ai ba maganan tsoro, to ya za
To yanzu ya zaki da sanarwar da aka yi?
To ai sanarwa ai dama damba ne, ai yana juyewa. Ai damba ne, tana iya juyewa.
Sai dai kina ba Bahagon Mai Takwasara shawara kai ya damba da Ramadan.
Maganar shawara, ni na san ma zai wuya ne. Bataliya Bahagon Mai Takwasara suna nan, su garkuwoyinsa suna nan, za su bari wannan dan tattaba kunnen Ramadan a ce da shi? To Allah dai ya ba mu aran.
To shi dogo ma yake hari, ba ma Bahagon Mai Takwasara.
To ai dogo ya wuce saninsa ne ai. Yanzu ai shi neman suna yake akan dogo, dogo kuma ya riga ya wuce tunaninsa. Kakansa ma autan mamma da yake in ma maita yake ji da shi, autan mamman ya fi shi. In ma wata tsiyar ko wata surkullen yake ji da shi, da ya je tambaya ya auna ya auno. Wallahi gaya mai aka yi, take time, anya ba kyau. No good, ka raba kanka.
To yanzu ke kina tunanin cewa Ramadan yanzu akwai wani ragowar suna wanda ya rage masa?
Na rantse da Allah da raguwar suna. Dan yanzu abin da yasa yake harin ya ci Mai Takwasara, sunan yake so, kuma ƙarya yake. Shi Mai Takwasara ma, Allah na tuba, astaghfirullah, ya buge Ramadan, to wanne suna ya rage mai? Abin kunya ne ma a ce ma ya buge Ramadan, saboda dan cikinsa ne, a damban ma dan cikinsa ne.
To masu kalmar da sauraron mu, kun ji mu da sanata tawa da kurinta da fankama da buɗe baki da wanda da take yi. To amma dai ku biyo mu, in Allah ya so ya yarda za mu.
Yau wannan da sako al'ummar Maradi da Nijar gaba ɗaya da Libya, don na san a duniya ne ban da inda nake da masoya ma irin Nijar, Libya, a ɗakin gari. Na san duk duniya akwai masoyana na gaske a nan gwararen. Kuma in ne muku fatan alkhairi, kuma ina gode muku da ƙauna da soyayyar da kuke nuna min. Allah Ubangiji ya ban mu tare, Allah ya bar zumunci. Na gode, na gode, Allah ya ƙara mana dankon soyayyar da kuke min. Saboda haka da a baku labari gwanda ku bayar, taku za ta allara a Birnin Kebbi.
Za ta je ta kwaso kashi.